Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda babu shakka a yanzu haka dai masu shirin kallon Gidan Sarauta yana nan tafe, inda ba da daɗewa ba za a ci gaba da wannan ƙayataccen shiri a cikin shirin Gidan Sarauta. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji irin sharshin da muke tafa da shi na cikin shirin Gidan Sarauta a yanzu haka. Inda babu shakka dai a yanzu haka kowa da kowa dai masu kallo, ko kuma in ce masu sauraronmu, sun san cewa dai Bintu ita ce matar Yarima da kuma Fa'iza, Fa'iza ma ita ce matar Yarima. Inda babu shakka a yanzu haka dai shirye-shiryen namu yana nan akan Fa'iza, inda babu shakka a yanzu dai Fa'iza jami'an tsaro sun zo za su tafi da Fa'iza domin ta amsa tambayoyi da kuma laifin da ta aikata da kuma yanke mata hukuncin da ya dace a yi a cikin wannan ƙayataccen shiri na gidan shirin Gidan Sarauta. Inda babu shakka a yanzu dai mun ji ra'ayoyin mutane da dama waɗanda suka nuna cewa ya kamata a yanke wa Fa'iza hukunci domin ta girbi abin da ta girba, sakamakon cewa ko da nan gaba ba ta ji sha'awar cewa za ta aikata irin wannan ɗanyen aiki da ta aikata ba. To dai mutane da dama mun ga ra'ayoyinku game da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. Babu shakka muna miƙa godiya ta musamman ga waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, da kuma waɗanda suke bayyana mana ra'ayoyinsu game da shirye-shiryen da muke kawo muku, da kuma waɗanda suke mana fatan alkhairi. To mu ma dai muna muku fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji irin sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yanzu haka dai Fa'iza dai jami'an tsaro sun zo har gida domin tafiya da ita sabida abubuwan da ta aikata a baya, da kuma waɗanda ma su kansu 'yan gidan ma ba su san ta aikata ba in ba wannan lokaci ba da jami'an tsaro suka zo domin faɗin gaskiya al'amari, inda suka tafi da ita. To abin da zai ƙara baka mamaki a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta shine Fa'iza dai ta aikata wani babban laifi a waje ba tare da kowa ya sani ba, sai ita kaɗai, daga ita sai kuma wacce suke aikata wannan ɗanyen aiki tare. To babu shakka mahaifinta dai da ya ji wannan aikata babban laifi da ta aikata, ya yi nadamar kasancewarta a raye da kuma yin nadamar cewa bai taɓa tunanin a zuri'arsa za a iya samun makamancin haka ba. To amma dai gashi a yanzu wai Fa'iza ta aikata laifin da babu wanda ya taɓa ji a tushen gidan sarauta an aikata wannan gagarumin laifi. To amma dai masu sauraro, idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, za ku ji mu da rahoton yadda abubuwan suke daɗa ƙara kayawa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta. Idan ya kasance shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, sai ka danna mana subscribe. Kana ka daure ka danna mana.